Bai san wannan ba. Sai ya nuna mata ai shi zai fara sa yaron shi a makarantar boko kafin ya sa shi a islamiyya. Ta nuna ita ba ta yadda ba, ita ba haka ta saba ba, ita ba haka aka yi musu tarbiyya ba da sauransu. To ita ma a laifinta dai bata gaya mishi maganan da taushin murya ta fahimtar da shi ba, sai ta hau dokin zuciya, tana ganin kaman yana nema ya wargaza mata tarbiyyan ɗanta. Shi kuma yana ganin tana neman ta kawo mai wani abu wanda bai daidai da ra'ayin shi ba, shi bai san ma ana yin haka ba. Amma alhamdulillahi da yake yana da hankali, sai ya bi ya nemi shawara, aka fahimtar da shi wannan abin da take so ta yin a musuluncen haka ya dace. Ka sa ɗanka a makarantar islamiyya, ya ƙwaƙwalwan shi ta fara wankuwa da karatun Ƙur'ani, saboda Ƙur'ani na da wani karama da idan ya fara shiga ƙwaƙwalwan yaro yana fidda duk wani datti da yake cikin ƙwaƙwalwan nan. So duk abin da zai zo ya shiga bayan Ƙur'anin nan zai zauna. Aka fahimtar da shi wannan, da ya koma kuma alhamdulillahi ya bata haƙuri, ta suka fahimci juna, aka ci gaba da rayuwa. To tun daga nan sai ya samu idan ya kawo abu ta kawo abu, sai yana mata uzurin cewa ai ba background ɗinsu ɗaya ba, bari ya je ya nemi shawara. Har yanzu maganar da nake muku suna zaune lafiya lau da wannan ra'ayin nasu. Nakan yawan tuntuɓan su wani lokacin in ji yaya yaya yaya. Ita ma kanta takan alhamdulillahi yanzu kam yana fahimta na, yanzu kusan ma kaman sai abin da na ce a gidan ake yi, har dangin shi suna tunanin ya auro 'yar talaka ta mallake shi. Shi kuma ta ɓangaren shi ba haka ba ne ba fa, kawai ya batta ne ta yi ra'ayinta, tunda 'ya'ya nata ne, ita ta haifa, idan sun lalace nata ne, ita ta san ta take zama da yaran nan, ta san yadda za ta yi ta yi tarbiyyan yaran nan yadda za su yi mata daɗin zama. Sai na ji daɗi da ya fahimci haka. To kaga fahimtar juna yana da amfani, sannan kuma ka sakan ma mutum ka girmama ra'ayin shi, shi ma yana da amfani. Abu na biyu shine tattaunawa shine mabuɗin komai, ba zamantakewa ba. Ko meeting za a yi a kamfani ko wani abu, tattaunawa shine key ɗin komai. Sai an tattauna, ko wannan ya faɗi ra'ayin shi, wannan ya faɗi ra'ayin shi, sannan za a samu fahimtar juna, a san ina aka dosa. Ka ajiye wannan matsin naka, ka samu matanka ku tattauna akan ko ma menene ra'ayi ne kake da shi ko menene take da shi. Ke ma ki samu mijinki ku tattauna, wane eh, wance eh, kaza nake so in yi, ya kike gani ko ya kake gani? Ki ji ra'ayin shi, ya faɗi nashi, ki faɗi naki, ku haɗa ra'ayoyukan nan naku guda biyu, ku tattauna, ku fitar da matsaya guda ɗaya. Duk ma'auratan da suke yin wannan zaka ji ba a cika jin kansu ba. Akwai waɗanda na sani ko da aure zai yi mijin, ran da ya fara ganin yarinyar da yake so, ya ji ta kwanta mai a rai, ya yi bincike ya gane ba matsala, bai gaya ma kowa ba, matan shi ya fara zuwa, saboda fahimtar junan da yake tsakanin shi da matan shi. Matan shi ya fara zuwa ya same ta, ke na zo da magana, amma ki yi haƙuri, ni ban zo da maganan nan don in ci miki fuska ko don kin min wani laifi ko ina so in ƙara aure, kuma na ga yarinyar da nake so ta yi min, ke ma ki taya ni bincike a kanta, kuma ki ji tsoron Allah, kaza kaza. Ta yi dariya ta ce, oh Allah sarki, lokaci ya zo kenan, Allah ya kawo mu lokaci. Dama sun sha musu a tsakaninsu, tana cewa zai ƙara aure, yana cewa Allah ya kiyaye ya ƙara aure. To ta tuna mishi, ka manta na ce maka zaka ƙara aure, ka ce kaza kaza kaza. Aka yi auren nan lafiya lau. Me ya kawo wannan? Ta ya mai da ita abokiyar shawarar shi, bai samu matsala ba. Kafin ya aiwatar ya je ya same ta su tattauna a samu mafita. Ta yi binciken ta iya binciken da za ta iya yi, ta gane eh lallai yarinya ne mai tarbiyya, ba za ta samu matsala da ita ba. Ta janyo yarinyar nan a jiki, komai da aka yi a auren nan ita ta yi shi. Sai dai kawai ta ce mishi ya kawo kuɗi za a yi kaza, ya kawo kuɗi za a yi kaza, kaza za a yi, kaza za a yi. Ita ce ƙawar shi, ba wani abokin shi da ya shiga cikin wani lamarin auren shi, ita ce ƙawar shi. Abokanai kawai inda suka mai amfani zuwa ɗaurin aure, amma duk wani shawara da matan shi yake, kuma har yanzu suna nan zaune lafiya. Kun ga amfanin tattaunawa kenan.
Abu na gaba shine, a madadin matsin nan da kake yi, kake matsa mata, me yasa wannan lokacin da kake ɓata lokaci, kake naci, kake nagging, kai sai an maka kaza, kai sai an maka kaza, me yasa ba za ka yi amfani da wannan lokacin ka nemi wata hanya da za ka samu ci gaban rayuwanka ko ka taimaka mata ita ta ci gaba a rayuwa ba? Yes, za ku ce me yasa na faɗa haka? Yawan nacin lokaci kake ɓatawa, kake ƙuntata ma kanka, ƙunci a zuciya, ƙunci a yau, me yasa ba za ka ƙuncin nan ba za ka tafiyar da shi ta hanyar neman inda za ka tallafi rayuwanka, ka tallafi rayuwar matanka ba? Ka yi tunanin wani sana'a za ma ku yi ne, ko kuma wani kasuwanci za ku yi, ko kuma wani kamfani za ku, wani aiki za ku nema da kai da ita ku tallafi rayuwanku da ci gaban rayuwanku. Duk yana magance irin wannan in ka zauna kai tunani, kai hankali. Amma saboda ba kowa ba ne yake da hankali da tunanin da zai ba, musamman mazanmu na yanzu, sai addu'a. In mutum ya auri mace yana ganin kawai kamar ya auri baiwa, dole kawai duk abin da ba zaman aure ba haka yake ba. Ba dole duk abin da kake so zaka same shi 100% ba. Yau mace ko uwarka ce wadda ta tsuguna ta haife ka, ba za ka samu abin da kake so 100% a wurinta ba. Ko da yake ita ba zan haɗa uwa ba. Dole ƙila za ka so a ce mamanka ta kasance mai haƙuri, mai ilimi, mai kaza, mai kaza, kuma ka zo ka tarar da akasin haka. Ƙila mamanka ba ta da ilimin, ba haƙuri kake yi da ita ba, kuma amma ba haka ka so mamanka ta kasance ba. Mamanka ba ta da haƙuri, haƙuri kake yi da ita, amma ba haka ranka. To me yasa ba za ka yi haƙuri da matanka ba, wanda zaman da za ka yi da matanka a rayuwa tsawon rayuwanka ya fi zaman da kai da mahaifiyarka? Idan da wanda ya cancanta ka yi haƙuri da shi bayan mahaifiya, bayan mahaifiya ita dole ne ka yi haƙuri da ita. In da wanda ya cancanta bayan mahaifiya ka yi haƙuri da ita, matarka ce. Sannan dole ka yi haƙuri da 'ya'yanka. Babu jarabawan da ba za ka gani ba akan mata da 'ya'ya. Haka ke ma babu jarabawan da ba za ki gani ba akan miji da 'ya'ya. Ki sa ma ranki kawai za ki iya haƙuri. Duk lokacin da mace, kullum ina ba da shawarar nan, duk lokacin da mace ta tashi yin aure, kawai ta sa ma ranta ko me ta je ta gani za ta yi haƙuri, saboda kawai ta taimaki rayuwanta, ta raba kanta da zawarci. Zawarci ba abu ne mai daɗi ba. Kowa ya san wannan. Duk inda bazawara ta kai da jin daɗin zawarci, duk inda mace ta kai da jin daɗin zawarci da zama ita kaɗai, tana so a ce tana da wani namiji a tare da ita wanda yake duba lamarinta, wanda yake jiɓantar lamarinta, ko don mutuncinta. Komi kuɗinki, na faɗa, komi kuɗinki, komi mulkinki, dole kina buƙatar miji a rayuwanki. Sai dai in dalili na rashin lafiya ko dalili na wasu abubuwa da.